Bayan na zama gwamna, abin da na fara ɗaukar mataki shine, domin babban matsalar mai ita ce tsaro. Babu tabbataccen tsaro a jihar Zamfara. Ina zama gwamna sai na ɗauki mataki na tabbatar da cewa dole sai na yi sulhu da wayannan 'yan bindiga tsakaninsu da 'yan sa kai wanda suna faɗa wa junansu, domin na san da daɗewa matsalolin da ke faruwa. Bafulatani in ya shigo gari, ɗan sa kai zai iya kashe shi, shi kuma Bafulatani ba zai yafe ba, zai ta shi kuma ya farma gari gabaki ɗaya. To ya za mu yi mu shawo wannan matsala? Dole sai mun haɗa su, sai mun ji menene matsalolin kowane ɓangare. Na haɗa su, na ji matsaloli. Na fara zama da Fulani, na ji matsalolinsu, na zama da 'yan sa kai, na ji matsalolinsu, sannan sai na haɗa su gabaki ɗaya su biyu. Da na tantance duka matsalolinsu, sai na kai ƙarshe na cewa to daga yanzu babu wani mahaluki da zai ɗauka doka a hannun shi. Kai ɗan sa kai, kada ka kuskura ka ga Bafulatani a cikin gari ka ce ka bugai ko ka kashe shi. Kai ko Bafulatani, kada ka kuskura ka ga manomi a gonar shi ka harbe shi ko ka shigo gari. Har muka zo tsari na su ba mu mutanen da a hannuwansu su Fulani, saboda sun yi kidnapping mutane da yawa. Dama su ma 'yan sa kai da aka taɓa shiga wajensu aka kwashi iyalinsu, su kuma sai suka tai suka kwaso iyalin Fulani wajen su 26. To su 'yan sa kai masu na fara zuwa suka ba mu waɗannan mutane da suka ɗauka, iyalin Fulani su 26, suka kawo man su gidan gwamnati. Bayan sun kawo man su, su kuma Fulani suka ce to daga wannan lokaci su kuma duk wanda suka kama za su sako shi. To haka dai muka yi ta aka ba mu mutum 135, wanda cikin mutanen 135 akwai 'yan Najeriya, akwai wanda ba 'yan Najeriya ba.
Akwai matsalar da ake fama da ita a lokacin shine Fulani ba sa iya zuwa kasuwanni su ci kasuwa ko su sai da abubuwansu ko sai abu. Yanzu ake ciki?
To yanzu sai ka bincika, tun da na hau akwai kasuwar da ta yi shekara 4, 5 ba a buɗa ta ba, amma da duk kasuwannin Zamfara an buɗa su. Kasuwar da muka fara buɗa ta ce ta Shinkafi. Kasuwar Shinkafi kasuwa ce ta duniya, kusan kowa na zuwa a kasuwar Shinkafi. Amma Alhamis da ta gabata kowa ya je ya ci kasuwar nan, da Fulatani da Bahaushe kowa ta ce ta. Da Shinkafi ba ko za ka sha fura babu nono, sai dai ka so nono daga Sokoto ko Kaduna ko wani gari. Amma ga Fulani suna shigowa su sai da nono su yi komi.
Yanzu kana so kenan ka ce babu wani wanda mutane suka kama a Zamfara suka shiga da shi daji suka riƙe shi, babu ragowar ko a hannun su, kun gama karɓar su?
Babu. Akwai waɗanda yanzu aka yi magana da su wanda muna tunanin zuwa gobe Allah da za a sako mana wajen mutum 40. An yi magana da su waɗanda na rage, saboda bayan mun zauna da yaran, an zauna da iyayensu, kuma iyayensu su yi mana alkawalla cewa duk wanda a hannu za su bi kowace daba su tabbatar da duk wanda a hannu wasu za a sako su. Kuma uwayen sun yi muna adalci, sun yi wannan, kuma suna nan suna yi. Yanzu haka ina nan Abuja shekaran jiya mutane huɗu da na rage an sako su.
Irin wannan salon ana samu akwai ciwo cewa wani an kashe masa iyaye da yan uwa da dangi. Su waɗanda ake zargi sun kashe shi kenan an ƙyale su?
Ai duka mun roƙi kowa a ja layi a yafe ma juna.
Ba wannan ne karan farko da aka irin wannan sulhun ba a Zamfara. An taɓa yi a baya lokacin da aka je har gidan gwamnati aka yi babban taro, su Buharin Daji wanda aka kashe shi daga baya lamarin ya zo ya lalace. Me ta za ku tabbatar da cewa wannan bai kai irin shi ma bai zama irin wancan ba, an tabbatar da cewa wannan tsarin ya yi aiki a yanzu?
Eh, to wannan daga mutum ne. A duk sun ba mu labari yadda abin wancan faru. Bayan an yi alkawalla da su, daga baya kuma sai a je ana kama su ana kashe su. Bayan an yi alkawalla da su kuma sai an sa su shigo gari, sai a shirya musu gadar zare, suna hita a kama su ko a kashe su. To mu wannan mun shi tsakaninmu da Allah, kuma za mu shi domin tabbatar da zama lafiya a jihar nan da kuma tabbatar da kare rayuwar al'ummarmu, domin in mun yi wani abu mu a gehen gwamnati kenan mu ke son a halaka al'ummarmu. Dama tsari uku ne. Tsari na farko dai mu tattauna da su, su yadda, sun yadda za su ba wannan abun, sun yadda an kai ƙarshe. Tsari na biyu, a fara karɓo waɗanda a hannunsu. Tsari na uku, mu fara karɓar makamansu. Yanzu mun yi tsari na farko, mun yi na biyu, yanzu tsari na uku ne za mu fara yi na za su rinka aji makamansu.
An jima mutane ba a yi noma ba a Zamfara. Yanzu akwai tabbacin cewa mutane za su iya zuwa gonakin su noma?
Kwarai ku, hatta waɗanda ma na garuruwan su duka waɗannan 'yan bindiga sun ce kowa ya koma garuruwan su, kuma sun haɗi da kansu. Akwai mitin da nisa aka yi a Anka Emirate. Wannan mitin din sun ce kowa ya aje kuma kowa ya ji garuruwansu. Duk mutanen da a IDP ma yanzu an yadda kowa ya koma garuruwansu. Sannan muna kira ga mutanen da ke jin tsoro wasu kan su koma, su koma, ba abin da zai faru Allah da kuma noma za su ci gaba da noman su Allah da.
Akwai jihohi da suke fama da irin wannan jihohi makota, Katsina, Sokoto, wani ɓangare na Kebbi, Kaduna, har wani ɓangare na jamhuriyar Nijar. Shin idan kuka magance wannan matsalar a Zamfara kaɗai, ba a magance sauran ba, wataƙila akwai sauran rana aka ba.
Kuna tunani cewa ka tattauna da sauran gwamnonin waɗannan jihohi ko yanda za ku sha kan wannan matsala a gaba ɗaya a jihohin nan gaba makota?
Eh, gaskiya muna kan tattauna. Jiya ma shi gwamnan Katsina muna tare da shi gidan shugaban kasa, wanda komai maganganun nan ya kamata ma akwai mitin da za mu yi ranar Alhamis a Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi da Kaduna da Neja. Za mu haɗu a Katsina mai mitin, amma mun ɗaga mitin ɗin saboda gwamnan Katsina zai yi tafiya. Mun kira wannan mitin ne domin mu ƙara tattauna mu ga yanayi. Kamar yadda kace gaskiya ne, idan Zamfara ta samu sauƙi wasu jihohi ba su samu sauƙi ba, aikin banza ne. Don haka muna ƙoƙari iyaka ƙoƙarin. Misali titin Birnin Gwari daga Katsina mun kai magana da mutanen cewa don Allah su buɗe titin nan, kuma suka yadda su yanzu sun buɗe titin Birnin Gwari. Da ba abin titin, amma sun tabbatar mun daga Huntuwa ko na abin titin Birnin Gwari ya ba wanda zai taɓa shi. Haka titin da ya fito daga Jibiya zuwa Koloni an buɗe wannan titi, da ba a biya ta yi. Kaga magana ce ta dole sai mun zauna mun shirya da mutanen nan. Ba komi ba ne, ba wani abu suke nema ba. Mene su ma 'yan Najeriya ne, sai a musu adalci da aka wasu 'yan Najeriya.
Kana nufin ƙarfin hukuma ko ƙarfin batun riga ana ta cece ku ci akan riga, me matsayin jihar Zamfara akan dangane da riga?
Eh, mu ruga mun kai ƙarshe, za mu yi ruga, za mu yi ta hanyar da mutane za su karɓe ta. Ba komi ba ne. Menene ruga? Ya za ka samu mu fulanin nan makarantun ne, islamiyya, masallaci da abubuwa da na more marayuwa. Shi ne magana fa, ba wani abu ne. In sun samu wannan, su ma mutane ne 'yan adam, ya kamata a ce ana ba 'ya'yansu ilimi da sauransu.
Amma babbar matsalar Fulatani musamman makiyayi shine ciyawa da zai ba dabbarsa da ruwa. Kun yi tanadi dam dam da ciyawa da za ku ba su?
Ai wannan wurin da za mu yi na wannan ruga, kaga za mu yi asdam inda za su rinka shayar da shanunsu. Sannan akwai ciyawar da muka nemo wadda za mu je mu saka ta, za a yi kamar sprinkler system, za ta rinka ba da. Yanzu in mun sa ta cikin wannan damana, kafin damana ta ƙare ta tashi. In ta tashi kuma tana nan ba ta bushe har sai wata damana ta zo again. Saboda haka duk mun yi wannan tadini, za mu je mu yi su duka a dazuzzuka, kuma za mu buɗe wuri wanda Fulani za su je su yi noma, su ma Hausa za su je su yi noma. Saboda haka ba mu son dai a ce wannan Najeriya da wannan.
Yaushe za ku fara rigan nan?
Eh, Allah da na koma Zamfara za mu fara wannan tsarin.